Babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan ya amince da tura sabbin mataimakansa wuraren aiki. Gwamnatin jihar Kano na ci gaba da rushe guraren da ta ayyana a matsayin waɗanda aka gina ba bisa ƙa'ida ba. Rahotanni daga ƙasar Uganda na cewa an kashe mutane 25 a wani hari da aka kai wa wata makaranta da ke kan iyakar ƙasar da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labaran. Kanin labaran kenan, sai kuma cikakkun labaran tare da ni Shamsu da Abdullahi. Ban sifetan rundunar 'yan sandan ƙasar nan Usman Baba ya amince da tura wasu jami'ai biyu masu mukaman mataimakan sifeta da aka ƙara wa girma wuraren aikinsu. Jami'an sun hada da Frank Mba wadda aka tura sashen bincike da tsare-tsare, sai kuma Bala Ciroma da aka tura ɓangaren ba da horo da kula da ci gaban jami'an. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar CSP Olumuyiwa Adejobi ya tabbatar da hakan cikin wata sanarwa a ranar Asabar ɗin nan. Kuma Adejobi ya ce an tura mataimakin Sifeta Hafiz Inuwa zuwa sashin samar da kayayyakin aikin Dakarun. Ya kuma ce ƙarin girman da aka yi wa Ciroman yanzu shine zai kula da shiyar arewa maso gabas, yayin da Frank Mba zai lura da yankin kudu maso gabas. A wani labarin kuma, Inspector Janar na 'yan sandan Najeriya Usman Baba ya amince da tura wasu ƙarin jami'ai 17 masu mukaman mataimakan sifeta zuwa yankuna da shiyoyi daban-daban. Jami'in huda da jama'a na rundunar CSP Olumuyiwa Adejobi ya ce an tura Abubakar Lawal zuwa shiyar Sokoto da Abdul Umar zuwa Maiduguri, sai kuma Williams Adebowale zuwa yankin Abuja. Sauran sun hada da Evan Ebio Evan zuwa Akure, yayin da aka tura Adefuju Ilori zuwa Lagos da dai sauran mataimakan sifeta da dama. Ana ci gaba da aikin rushe wuraren da gwamnatin jihar Kano ta ce an gina ba bisa ka'ida ba. Ko da jiya Juma'a gwamnatin ta rushe wasu gine-gine a unguwar Salanta da ke yankin karamar hukumar Gwale, inda aka fara rushe gidajen da aka yi wa lambobi cikin 'yan kwanaki biyun da suka gabata. Wani daga cikin mutanen da rusau ɗin ya shafa mai suna Malam Aliyu Mai Kusa ya bayyana wa jaridar Solas Bay cewa an rushe masa gidan nasa ne na sama da naira miliyan 120 bayan ya cika kowace ka'ida da ake buƙata daga hukumomin da abin ya shafa, amma duk da haka ba a bar shi ba. Ana sauraron waɗannan. To madalla, barkamu da dawowa. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya musanta ikirarin mawaƙin nan Femi Kuti, wadda ya ce hukumar EFCC mai yaƙi da yi wa arzikin ƙasa ta'annati ta gayyace shi kan zargin sha'anin kuɗi bayan wa'adinsa ya ƙare a matsayin mataimakin gwamnan jihar Bayelsa. A baya-bayan nan mawaƙin ya ce tsohon shugaban ƙasar ya taɓa zuwa EFCC a matsayin wadda aka yi wa tambayoyi ko gudanar da bincike a kan shi. Sai dai wata sanarwa da tsohon shugaban ya fitar ta musanta. Ranar Juma'a ne Wal Dixon Ominabo, wadda jami'in yada labarai ne a ofishin tsohon shugaban ƙasar, ya fitar da sanarwar ta karyata wannan ikirari, inda ya ce ya yi amfani da wasu bayanai da wasu suka riƙa yadawa a baya-bayan nan kan shugaban domin su bata masa suna, har suka riƙa cewa sai da ya je EFCC domin amsa tambayoyi. Wasu da ake tsammanin 'yan bindiga ne sun halaka wasu 'yan uwa biyu a ƙauyen unguwar Gajere da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna. Lamarin ya faru ne a jiya Juma'a lokacin da suke tsaka da aikin gona. Wani mazaunin yankin mai suna Sagir Umar ya bayyana wa damuwarsa game da yadda 'yan bindigar ke cin karensu babu babbaka, inda ya ce cikin makonni biyun da suka gabata 'yan bindigar sun sace akalla mutum 10. Ya kuma ce har yanzu 'yan bindigar na ci gaba da sace mutanen ƙauyukan da ba su ji ba ba su gani ba, game da kwashe musu kayan amfanin gonar da suke nomawa. Wasu ɗalibai sun gudanar da zanga-zanga a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, bisa garkuwa da wasu 'yan bindiga suka yi da wasu ɗalibai guda biyar. Masu zanga-zangar, waɗanda mafi yawansu ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya ne da ke Gusau, sun rufe kan babbar hanyar Zaria zuwa Sokoto domin nuna damuwarsu da halin da suke ciki a yau Asabar. Wannan lamarin ya janyo wa motoci da fasinjoji tsayuwar dole domin babu hanyar wucewa. Jihar Zamfara dai na daga cikin jihohin da suka jima suna fama da matsalar masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa.
Daga ƙasashen ƙetare kuwa, rahotanni daga ƙasar Uganda na cewa wasu mahara da ake zargi na da alaƙa da ƙungiyar ISIS sun kai hari a wata makaranta da ke kan iyakar ƙasar da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda suka kashe akalla mutane 25. Harin na daren jiya, baya ga kwashe ɗaliban makarantar kwana da maharan suka yi, sun kuma kwashe kayayyakin abinci tare da ƙona wasu ɗakunan kwanan ɗalibai. Wasu 'yan ƙasar Uganda da ke zama mambobin ƙungiyar 'yan tawaye ta ADF waɗanda ke mubaya da ƙungiyar ISIS tuni suka ɗauki alhakin kai harin. Kakakin 'yan sandan Uganda Fred Enanga ya ce an aika da jami'an soji domin taimakawa Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo yaƙi da waɗannan mahara. Ya ce zuwa yanzu an gano gawarwakin mutane 25 daga makarantar kuma an kai su asibiti da ke kusa da iyakar ta Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Kasalika wasu ɗalibai takwas da suka samu munanan raunuka cikin waɗanda suke cikin mawuyacin hali na asibiti suna samun kulawar gaggawa. Ƙarshen labaran kenan, sai kuma kanunsu da za ku saurara kafin yi sallama da ku. Babban sifetan 'yan sanda na ƙasa ya amince da tura sabbin mataimakansa wuraren aikinsu. Gwamnatin jihar Kano na ci gaba da rushe guraren da ta ayyana a matsayin waɗanda aka gina ba bisa ƙa'ida ba. Rahotanni daga ƙasar Uganda na cewa an kashe mutane 25 a wani hari da aka kaiwa wata makaranta da ke kan iyakar ƙasar da Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Ni da na karanto ke muku fatan alkhairi.